Sunan shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san duk wanda yake kafan TikTok ya san wane ne wannan. Sunan shi Sultan, ɗan jihar Kano ne a Jogana. Yanzu nake samun labari daga bakin babban yayan su wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da cewar an kama shi ɗazu ƙarfe 4. Wasu mutane ne da Hilux guda biyu da kuma Prado suka zo gidan shi suka kwankwasa a daidai lokacin da baya cikin gidan. Matar shi ta leƙo, suka ce mata su abokanan Sultan ne, da Allah suna neman, sai ta ce musu yanzu ya alwala ya tafi masallaci. Suka bi shi wannan masallacin. A daidai lokacin da idar da sallah ya fito, suka kama shi, suka juya hannun shi ta baya, suka sa mai ankwa, suka sa shi a mota. A daidai lokacin da za su tafi da shi, saboda mutane su san su suwaye, tunda an dai ga bindiga, alamun jami'an tsaro ne, amma ba a san wani jami'an tsaro ba, ɓangaren soja ne, police ne, DSS ne ko suwaye, ba a sani ba. A duk wanda ya zo kusa da su don ya ji suwaye su kuma me yayi, sai su ce koma baya, kar ya zo inda suke. Sun dai ɗauke shi sun tafi da shi. Har a yanzu ƴan uwan shi ba su sami kira daga gare su ba, matar shi da duk wanda ke da alaka da Sultan bai samu kiran cewa su wane ne suka kama shi kuma ga laifin da ya ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma yana hannu na gari. Mu abokansa ne kuma muna kyautata mai zato, mun san mutumin kirki ne 100%. Sultan ba mutumin banza ba ne da muke tsammanin dan an kama shi cewa yayi wani abu. Bai wuce dai wannan matsaltsalin na social media ba, ko ya faɗi wani abun da ba daidai ba, ko ya faɗi wani abun da bai yi bincike a kai ba. Wannan ita ce iya zargin da muke, in ma kamun ya danganci social media ne. Mun san waye Sultan, mun san mutumin kirki ne, ba ma munana mai zato. So Allah ya bayyana ya cikin alkhairi, Allah ya sa kuma mu ji alkhairi insha Allah.
Kaddara cewa mai kuɗi zan aura, irin mai kuɗin nan, ba na son mai kuɗi ba ne, ina son mai kuɗi. Amma ko da Allah ya kaddara mun cewa mai kuɗi zan aura, zaki ga ga kuɗin, ga sarauta, irin komai wanda zaki samu gidansa akwai irin 'yan aiki wanda suka kai biyar, in zai fita nan da nan akwai masu tsaronsa. Me masu tsaronsa wannan ba zan hana ba, tun da kanshi ne za a tsare shi. Amma batun wai 'yar aiki babu a gidana. Zan yi da kai ne. Ba ruwana da wani kuɗin ka, wai wani mulkin ka, wani me, a'a. Ni matarka ce, kuma shi aure ibada ne. Mata 'yan uwana, aure fa ibada ne. Kuma sannan mijinki an ce aljannarsa tana ƙarƙashin tafin ƙafansa, sai ya ɗaga ki samu wannan aljanna. Aljanna fa ba wasa ba, mata 'yan uwana. So ni zan yi da shi da alƙawari, babu 'yar aikin da za ta zo ta dafa mai abinci. Ni matarsa, ni zan dafa in basa, ni zan mai wankin kayansa. Komai komai da kika sani in dai ya shafi mijina, ni zan yi. Ban jira wai wata a kawo wata tana matsayin mace, ina matsayin mace, sannan ta zo tana kula da mijina. Miji, miji fa ba wasa ba fa. Aure fa ba wasa ba ne fa, ‘yan uwana mata. Aure fa ba wasa ba. Ni na rantse da Allah zan iya komi in dai akan mijina ne. Ke, in gaya miki gaskiya, har aski zan je in koya saboda in dinga wa mijina, kar wa'annan ladan duk su wuce ni. Lada akan mijina wanda ko murmushi na yi ina samun lada, na mai murmushi ya kalle ni fa ya ji daɗi, sai na samu lada. Mijina ne fa, aljannarsa tana ƙarƙashin, aljannata tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Me zai sa in yi wasa? Aure ibada ne. To ƴan uwana mata, ni wannan tsarin nawa kenan. Ni in dai har na yi aure, ba abin da ba zan iya wa mijina ba. Mijina ne fa, mijina, mijina, miji fa ba wasa ba fa, miji, eh, miji, a miji ba wasa ba ne. Mata ƴan uwana, wanda Allah ya sa ku kuna gidan mazajen ku, maganar gaskiya ku riƙe mazajen ku hannu bibbiyu. Wala miji ba wasa ba ne. Mu da muke ƴan mata, mu da muke ƴan mata matasa, mu muka san miji ba wasa ba ne. Miji dole ne ki riƙe shi hannu bibbiyu, ki killace shi hannu bibbiyu, ki mai ibada kamar, ki mai biyayya kamar za ki mutu. Miji ba wasa ba. Wala kar ki biye wa ruɗin zamani. Kiga ƴan mata suna wani filin, suna wani kaza, suna hawa mota, suna zuwa cin abinci can, cin abinci nan shan. Wala duk ƙarya ce, ƴar uwana. Duk ƙarya ce. Ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kar ki yi wasa. Mu da muke ƴan matan, mu muka san komai. Wallahi tare ni in tare ake yi, in gaya miki. Abinda ƴan matan ma suke zuwa suke cewa suna son mazajen naku na gida, to wallahi in za ku kula, ku kula. Ku yi wa mazajen ku biyayya. Idan Allah ya kaddara miki cewa mijinki ko ɗan dako ne, ke ko ɗan garuwa ne, ke mijinki duk yanda yake mijinki ne, ki ba shi girmansa, ki mutunta sa, ki riƙe shi a matsayin miji wanda Allah ya baki. Aljannan ki tana ƙarƙashin takalmi, ƙarƙashin ƙafa.
Ɗaga sannan zaki samu. 'Yan mata, 'yan uwana da kike kallo a waje suke baki sha'awa, suna wani filin, suna wani kaza, wallahi duk ƙarya ce in gaya miki, babu komai. Maza fa yanzu wuya fa suke yi. Na rantse da Allah, 'yar uwata, maza wuya suke yi. Mu da muke ba mu samu shigan ba, mu muka san komai. Na rantse, ki riƙe mijinki hannu biyu, ki daina biye wannan ruɗin, duk ƙarya ce, wallahi ƙarya ake miki. To in banda ma ke da rashin toshewan ƙwaƙwalwa, da toshewan ƙwaƙwalwa, ya za a yi yarinyar da take layi da bata san ciwon kanta ba ta zo tana baki shawara akan mijinki, ke da kike mijinki halama kun 'ya'ya da shi, kin haihu da shi, kin rayu da shi? Wani irin toshewan basira ne wa'annan 'yan uwana mata na gidan mazajen su? Wallahi ku kula, ku riƙe hannun mazajen ku hannu bibbiyu, ku yi musu biyayya. Duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Ni da nake budurwa ma ina gaya miki gaskiya, wallahi tallahi in na samu miji na aure, ba abin da ba zan mai ba, sai da in ya saba wa addini, ba abin da ba zan yi wa mijina ba. Ke hatta yanzu na gama gaya muku, wallahi aski zan je in koyo akan mijina, wankinsa, askinsa, ke har yanke farce, komai da kika sani, saboda tsantsan zan bashi daraja. Wala abinci ma, abinci da kika gani, inda zai yiwu in dinga taunawa ina bashi a baki, zan yi akan mijina. Ba abin da ba zan iya yi akan mijina ba. Wallahi ƴan uwana mata, ku kula, ku riƙe mazajen ku hannu bibbiyu. Wallahi duk yaudaran ku ake yi, a ce muku wai kar ku yi kaza wa mijinku, kar ku yi kaza wa mijinku. Wallahi yaudara ce, wallahi yaudara ne. Mata mu nutsu, wallahi ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, ki riƙe mijinki hannu bibbiyu. Tare ni in tara ake yi wallahi.
Assalamu alaikum yan uwa abokan arziki, dan Allah ku zo ku taya ni ba wata kwastoma na shawara. Ta zo tana neman shawara ne a guri na, ni kuma na ji abin da ya ɗan yi kauri tauri da yawa, na ce to bari in posting na ji ra'ayi mutane da yawa kafin in san wani matsaya zan ba ta shawara. Maybe kafin na nima zuciyata ta ɗan yi sanyi. So ta ce wannan da ya ƙawarta ce, ba wai kawa na kud da gurba, sun haɗu ne daga wajen biki, daga nan suka exchange contact, suna ɗan kallon status ɗin juna, suna comment da sauransu. To haka ta zo ta fara sa aikinta, sai ta gani tana cewa dama kina aiki a guri kaza, dan Allah idan akwai vacant ki nema min, nima ina sha'awan aiki a gurin. Sai ta ce abin da kika karanta nake ne? Ta ce a'a. Sai ta ce akwai wata mata aure muna aiki amma sun bar gari ita da mijinta, na san muna da vacant amma bari zan tambaya miki, idan ba a ɗau wani ba sai in ga ko Allah zai sake samu. Ta je ta mata hanya ko aka samu ta samu aikin, do ita ba field ɗinta ba ne amma dai ta samu ko dan ta dalilin ta. Ta ce daga nan suka dan fara mutunci saboda dalilin ta ta samu aiki sosai, ya kasance suna dan mutunci sosai. Ta ce to ita abin da ya fara red flag da wannan din shine ita ba a minti 5 10 za ki ga sai ta amsa waya ta fi kaza, kuma duk ta maza ne. Idan wani abu ya haɗa su ko wajen aiki suka tafi haka, ko sun fita wani field work wani abu, maza wannan ya zo ya ɗauke ta, wannan ya kira ta, wannan ta ce ta tafi shan ice cream, irin wannan abu ne. Sai ta fara ja da ba, ta ce saboda ita marainiya ce, daga ita sai mamanta, mamanta kuma tana da asma, so ita ne gatan mamanta, mamanta ne gatanta. Wannan aiki shine gatan da shi suka ba kansu asiri. They are not rich, ba an mutu an ba mata dukiya ba ne, amma kuma they are not like ba suna wai wahala ba ne. Wannan aikin da shine in wata yi za ta dan yi shopping ta kawo musu na abincin su, in ciwon mamanta irin magunguna aka kusa masu asma za ta siya mata, haka ita ma da shi take sabga ga mata, so she living okay. So saboda haka sai ta ga cewa to ita ba yar kowa ba ta dinga sakanta irin wannan abu, no, ba ta so ma ta zama wani dalili na shiga damuwar mahaifiyarta. To daga nan irin dai sai ta tana dan jajjan baya haka. Ta ce abin da kuma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa ta ja baya ta da ita shine ranar ta kira ta, kina ina? Sai ta ce ina wajen salon kaza wanke kai. Sai ta ce bari to ni ma yanzu dama ina son wanke kai. Ta zo ta same ta suna zaune can, aka kira ta tana waya dai ta gama, kawai sai ga wasu mutane sun shigo da wata mata. Suna zuwa, dan Allah wace ce wance? Gani ni, ke ce muka yi waya da ke? Eh ni ce. Mace tana zuwa kawai ta cikume ta, ta dan abu ta kazar kazanki, me haɗin ki da mijina? Ba na hana ki ba, waye mijinki? Kin san Alhaji wane? To ni mata shi ce, ki fita sabgar shi, da ma auren shi zaki shi ne, amma kice kuna kazamar rayuwa da shi, wannan wani irin abu ne? Kun gane irin haka ɗin yana neman ta kuma ina ga kazamar rayuwa suke, ba nema irin na aure ba. Ta dai ci mata mutunci haka dai da sauransu, har wasu ma sun yi recording a gurin, amma mai salon din ta ce dan girman Allah a yi haƙuri a goggoge duk wacce can ta yi recording, domin duk wanda karfa asiri Allah zai rufa maka, maybe da abin my trending a social media. Well, daga nan dai aka gama, ta ce ita kuma tana ganin haka sai ta fara ja baya ita sosai. Ta kira ta bata ɗauka, ta mata magana wasu, ita ma sai take dan sharewa, ba komai take wannan ba, sai saboda an ce abokin barawo barawo ne, ita ma tana ƙoƙari ta ga ta guje ka ta je ta jefa kanta a cikin wani tashin hankali. Shikenan ta ce daga wannan ja baya da ta fara kawai sai ta fara jin haushinta.
Shikenan, ana tafiya ana tafiya, ba wata ɗaya biyu ba kawai sai ta fara jin wasu maganganu a office. Sai aka fara zuwa, ta ce ita dai suna gaisa da mutane cikin mutunci, amma sai har inda irin ba wani mutunci ba, wai irin hira ake sosai ba. Sai suka fara ga mata, "Wance, ki hankali fa da wannan kawar taki, kin ji ta fara cewa kaza kaza fa, kuma ta fara shigewa oga kaza, kuma na ga kamar yana ji da ita, kai ya zo zama miki matsala." Wa abu dai abu haka dai tafiya ta ci gaba da tafiya. To shikenan, ta ce to shikenan, na gode. Haka dai ta ci gaba da kulawa dai, ta ce ni dai ban dai sake mata da sauransu ba. The next thing, to cut the long story short, shine kawai sai ga sack letter na cewan an ga yanzu bata mai da hankali, waye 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 haka ɗin nan, irin dai abun ba daɗi. Ta ce to a bata reason ma na sallaman ta mana, amma ba wani kwakwaran reason. Dama ana ta gaggaya mata cewa kamar tana so ta mata, like hanyar aiki ne ko mai ta mata sanadin aikinta. Shikenan, haka dai tana ji tana gani ta bar aikin nan. Dan kuɗin da take da shi haka ta je ta dan fara dan online business. Kusa abu, especially business din sabo ne, ba wai na tafiya ba ne fluently, dole sai ka yi haƙuri ka bi ta kan wasu obstacles. Ana haka ana haka, tace aikin nan ba za ta ɓoye mun ba, wallahi shine rufin asirinta. Ga kuma ciwon mamanta, kwazon mamanta ta zo ta fara jinya. To dai yan uwa, kun san yanzu yadda rayuwa take ciki, masu taimaka sun taimaka, amma dai ba kamar lokacin yadda tana aikin ta ba, ba ma sa neman taimakon. Tun da mamanta ta ce ita take abubuwan ta, ma ba sa neman taimakon kuwa. Amma wannan karan da ya zo ba ta da aiki, kuma online business sun baya tafiya, she has to go and look for her like family na wajen babanta din a zo a wannan. Dama mamanta ita ba ma yar ƙasar bace, irin ya auro ta ne daga wani ƙasa haka da sauransu. So dole dai in abu ya tashi irin wannan, dole na kusa za ku nema. Haka dai aka zo, ta ce ana ɗan yi, masu taimako suna da sauransu dai, abu ya zo da ajali, mahaifiyarta ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce mahaifiyarta ta rasu, hankali ta shiga tashin hankali sauransu. To ita har gobe tana ganin ita ce sanin da domin lokacin da bata zo rayuwarta ba a dalilin aikin da sauransu duka tana abubuwan ta hakan ta kwanciya. Amma wannan kuma sannan ma ta ce abin da ya ƙara wannan mata, saboda bayan ta bar aiki sai da ta confronting ɗinta, "Wance, me na miki? Na ji an ce kina kaza kina kaza. In fact ko oga ma da na mishi magana ya sake dina ba dalilin reason, kuma abin da na fahimta ke ne." Sai ta ce, "Eh, ke yanzu lokacin ki riga wuce, yanzu lokaci na ne, kuma oga mutumi na ne, don haka duk abin da na requesting zai mun, so ba wani abu ba ne. Kuma ni ban ce ya kore ki ba, cewa ne kawai ni ba kya, ina jin haushin ki, ba ma ina son in daga gani na environment ɗaya da ke so, shi yasa ya deciding ya sallame ki. Ni kuma da ya gaya mun ban ji wani abu ba, na ce yanke choice ne shi." Irin like boldly ta gaya mata cewa ita ne reason da yasa ta bar aiki. Shikenan, baka na ta zo dai haka bayan ta confront ita lokacin mamanta bata rasu ba kenan daga baya. To kusa duk wani abu da aka ce ba ta hanyar Allah kula shi ba baya lasting. So at last zai ta zo ta same ta, do ita na dan ji irin labari me yake faruwa a office. Bayan ita mutum uku ma sun zo sun bar aiki, guda biyu sun resign, ɗaya ma an ƙara korarta. Shikenan, sai yanzu kuma ita ma sai gwamnatin ta tenuwanta sai ta ƙare a gurin shi oga kwata-kwata, ya daina yi da ita, ya samu sabuwar yarinya. Shikenan, abu dai aka yi baran-baran, ya kore ta, mata tonan asiri, maganganu kala-kala, ko dai kuka ji dai ba daɗi. Shine sai ta zo, an zo kuma sai ta sami miji, za ta yi aure. To irin ina irin ka yi mugun abin ne ita banka, to abin da yake binta kenan. Sai irin daga bincike a ce ai ba ta da kamun kai, daga bincike a ce kaza da sauransu. So da ta zo irin tana repenting ɗin nan, tana faɗa a taya ta da addu'a da sauransu. Ina ga wanda ta samu din ya gaya mata gaskiya cewa to idan ta san ta cutar da wasu ma, ta je ta nemi yafiyar su, domin wani lokacin ba wai zunubin ka tsakaninka da Allah ba ne kaɗai, wani hakkin wani ne yake banka. So a irin haka ne sai ta tuno abin da ta mata, sai ta zo tana neman cewa dan Allah dan Annabi ta yafe mata, dan Allah ta yafe mata, wallahi hakkin shedan ne da sirrin zuciya, kuma she is jealous of her lokacin shi yasa. To yanzu shi take neman ta yafe mata. Ita kuma ta ce duk san ta ganta tana ganin ita ne reason na mutuwar mahaifiyar. Has been begging her cewa dan Allah dan Annabi ta yafe mata. To yanzu tambayar take shi ne, tana so ta yafe mata, amma wallahi tallahi ita jeji take in ta ce ta yafe mata kamar bata yafe mata ba, saboda har gobe har jibi in ta kalle ta ko ta tuna ta kawai tana ganin wance ita ce sanadiyan mutuwar mahaifiyata, ba da ban ita ba da maybe mahaifiyata yanzu tana raye. An san dai mutuwa, kun gane, kusan definitely komai da sila, kuma da abin da ya zama sila wani lokacin kafin ka manta da shi yakan yi wuya. So akwai abubuwan da na cutting sha, kamar na gaya muku cewa story ɗin yana da tsayi, domin gaskiya wasu abubuwan ma ba daɗin ji. To ita dai yanzu ta zo tana ta dama ta cewa ta yafe mata. Ita kuma she want to forgive but she don't want to forgive, like irin wannan abun. So shine take neman shawara na, shin ya za ta yi? Shin ya dace ta yafe mata din, ta daura zuciyarta har ga gurin Allah, ta yi wa Allah alƙawari ta yafe mata, ko kuma she need to heal? To ni dai seriously I don't know what to say, but duk abin da zai shafi iyaye is a very very big issue. So jama'a, da Allah ku fito mu ji ra'ayoyinku, abin da kuka faɗa in tattara in ga dare in gaya mata cewa mu ga mene za ta yi. Shin kuna gani ta yafe mata har wajen Allah, ko kuma kuna ganin cewa It need time, it will take time. She needs to heal tukuna, saboda ni ina na san forgiveness yana zuwa daga deep of zuciyar mutum ne. Za ka iya cewa na yafe a baki, amma a cikin zuciyarka baka yafe ba fa wannan magana. So za ka iya cewa ka yafe a baki, amma deep har zuciyarka idan baka yafe ba, kun ga ai ba yafiya. So ya kuke dai ganin za a yi? Seriously, but ni I don't know what to say. I don't know what to tell her gaskiya, because whatever I'm going to tell her ba zai zama wani abu ba ne da za a so din, saboda ni ma in pain. Ba mahaifiyata bace, amma ina tunanin ina har ma yanzu mahaifiyata tana raye, amma I can feel the pain of those that doesn't have mother. So saboda haka me kuke gani? Shin ta yafe mata ko kuma what do you suggest dai kawai? Dan Allah ku ba mu shawara, mu tattara mu ba ta shawara. Na gode.
Can ta zo makabarta wai za ta yi binne-binne, kuma gashi nan cikin ikon Allah an kama ta, kun ganta nan zaune. Wai me za ta zuba kuma da tsakiyar rana?
Da tsakiyar rana.
Ba tsoron Allah ba komai? Ai wallahi sai mun shiga. Ke baiwa Allah, me yasa ki wannan aikin? Eh, gaya mana. Ke me yasa ki kika yi wannan? Eh, faɗa. Reason kawai zaki faɗa, you don't have to go far, just go straight to the point. What is the reason kika zo makabarta zaki binne mutane wani abu? Me a ciki kwance?
Abu ne na kona saboda na haƙura da shi.
Zubbai buɗe shi. Open it, let's see. Kika kona me ne?
Abu ne na kona, ba na so na ajiye a wajen mutane.
Sai kika zo makabarta ki binne shi.
Mutum ta kashe. Ina ganin abortion ta yi, sai ta kona yaron, sai ta zo ta binne shi. Sai kin gaya mana wallahi.
Me a cikin wannan leda?
Mutum ne ko?
No, daga ina kike? Daga ina kike?
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Ƙwaya, menene wannan?
Ba wanda ya taɓa ki, amma ki faɗi mana.
Kin ga ba wanda ya dake ki ko?
Ba wanda zai taɓa ki, amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna.
Maiwa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta? Wannan matan police station za a kai ta. Ku ɗauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station.
Dan Allah kan wanda ya taɓa ta gwara
Kada wa idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Kai ta police station. A'a, waɗannan yara ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai.
Malam, mu je can, mu je can kafin.
Tambaye ta ina wayanta, ku kira wani.
Ina wayanki?
Malama, see.
Ke daga ina ne? Wani unguwa kike ce Ramada? Wani layi a Babban Saura?
Yanzu tashi.
Wani layi a Babban Saura?
Tashi.
Babban Saura, a wani layi a Babban Saura?
Abba, riƙe man waya na.
To ku bari a tambaye ta ba. Kan me baki ya baki ron? Kan me baki ya
Kuma da rana?
A'a, ga motar mu can.
Just imagine.
Mana kuka da kuka da kuka.
Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya?
A gaskiya na 88, gaskiya ni ban taɓa sanin ke wawuya ce, daƙiƙiya ce, baki san me kike ba sai yau. Ban taɓa sanin ke doluwa ce, wawuya ce ba sai yau, wallahi tallahi. Ai kowane ɗan adam yana so ya ga asirinsa ya rufu, kamar yadda ke ma kike son asirin ki ya rufu. Kwanaki nan ba a miki bidiyo ma ana attempting ɗin bidiyon naki. Kika zo kike mana kuka kina cewa wata tana bibiyar ki da sharri. Nan kwanaki wata kuma ta zo tana wai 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 ta ce miki wai sai ta ga bayan ki, bata ma nuna menene ma take so ta yi akan ki ba, ma kika zo kike mana kuka, me ki san me kika musu ba. Wallahi kamar yadda kike son ke asirin ki ya rufu, kowane ɗan adam yana so ya ga asirin sa ya rufu. Kuma duk wanda ya rufa wa wani asiri, mutum ɗaya in ka rufa mutum ɗaya asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka naka dubu. Yanzu me riban ki? Me kika samu? Ba ke ta yi wa laifi ba fa, ba ni ta yi wa laifi ba, ba kowa ta yi wa laifi ba, Allah ta yi wa laifi, tsakaninta ne da mahalicinta.
Tsakaninta ne da mahalicinta. Ba ta yi daidai ba. Tabbas ba ta yi daidai ba, ta tafka kuskure. Amma shirka ta yi shi ne tsakaninta da Ubangiji. Yanzu wannan posting ɗin da kika yi, mu taru a ce gaba ɗayan mu na duniya nan mu taru mu ɗauki hukunci mu kashe ta kai. Zai hana Allah ya mata hisabi, Allah ya mata hukuncin da ya ga dama? In ya ga dama zai yafe mata, in ya ga dama sai ya mata hukunci. Amma abin da kika yi ba zai hana ko ɗaya ba. Da kuka ganta, maimakon ku mata faɗa, in ma za ku kai ta station ɗin ne, in ma menene ku ja mata kunne ne, tunda dai ta ga asirinta ya tonu an mata terere, wallahi ko ba ku mata bidiyo ba za ta sake aikata irin wannan abun ba. Amma ki rasa abin da za ki yi, wai wai bidiyo da kanki da hannunki, kuma mace 'yar uwarki, ki zo ki ɗauki bidiyon ta kina yaɗa wa duniya ga abin da ta yi. To me riban ki yanzu? Wallahi wallahi Bilkisu ta fi ƙarfin ki. Balki ta fi ƙarfin ki. A nan Abuja take zama. Wallahi mota ɗaya da take hawa zai siya gidajen ku, irin gidan ku guda 10. Kuma duk abin da ta yi ba wani ta yi ba, kina cewa wai ta kila uban wani ne, kila kaninki ne, kila yayan wani ne, kila waye waye. No, neman duniyar ta take yi, kuma ba ita kaɗai take yi ba. In dai da a ce asirin kowa zai faru, wallahi wani ko taka ƙasa ba zai iya ya fita waje a gan shi ba. Wasu suna cin jarirai, wasu suna shan jini, kowa ya sani, wasu gashi nan, amma kuma kowa tafiya yake yi saboda neman duniya, ba abin da ba a aikatawa. Saboda nata Allah ya nuna muku a idon ku, maimakon ku san yadda za ku yi, ku ja mata kunne, ƙyale mata ta tafi, sai ki zo ki posting. Me kika samu yanzu? Me riban ki? Ki tunani mana, inda a kanki ne ya faru aka miki haka, ya zaki ji? Wallahi baki kyauta ba, wallahi tallahi baki kyauta ba, baki daidai ba kwata kwata. A nan dai baki burge ni ba, wallahi baki burge ni ba. Kuma ita Balkisu ta san ba ta yi ba daidai ba, amma kalle ta yadda kika maida ta abin tausayi. Kisa ta yi, sata ta yi? Ba ta yi kisa ba, ta yi sata ba, shirka ta yi tsakaninta da mahaliccinta. Wallahi in wannan ne halinki, ki daina, don wallahi tallahi ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu ɗau darasi, mu ɗau darasi akan tone-tonen asirin mutane, akan Babiyana. Kalli Babiyana yanda Allah ya yanda ta zo tana kullum tana ƙoƙarin ta tona mutane asiri, amma Allah ya tona mata nata guda ɗaya ya hana ta sukuni. To wallahi wannan in shine farkon yinki, kar ki ƙara, dan ba abu ne mai kyau ba. Kowane ɗan adam yana da sirrinsa, kowa yana da kashinsa a gindi. Kina laifi, ina laifi, kowa yana laifi. Duk mai rai in dai ɗan adam ne a duniya na ba wanda baya laifi. Sai dai Allah ya yafe mana. Amma wallahi baki kyauta ba, tsakani da Allah baki kyauta ba. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau zan gwada muku yadda mugayen ƙawaye ke ba matan aure shawara. Mugayen ƙawaye ga naku. Let's go! Waya na gake haka. Zan shigo na ga mijinki wani buhu, me ya faru ne? Aure zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ke a garin yaya? Me kika tsaya kina kallo har kika bari zai yi aure? Me ya faru, me ya haɗa ku? Taɓi. Yanzu duk wannan irin abubuwan da yake mashi baya gani. Haka nan faran nan na zo na iske kina yin wanki. To ke a dama ke bari, ke barin faɗi miki labari. Mazajen fa yanzu sai kina buɗe masu wuta. In baki buɗe ma namiji wuta, wallahi raina ki yake yi. Tun farko ni yanda na so ai da kika zo gidan nan, tun farko, tun kafin ma ki zo ki haihu. Tun ran da na zo kike kamata a ce kina haɗa wanki, ki ce mishi, "Mai gida, waye za a ba wanki?" Ɗaya kenan, amma ga kina gimma ya mai da ke jaka, ki wanke na, ki wanke na ƴaƴa, ki wanke na shi. Yanzu duk wannan alkhairin da ke mashi bai gani ba, gashi zai kare miki kishiya. A'a, haka fa nan na kake da bokiti dingir dingir, kin je ibar ruwa, ke ce ibo muku ruwa, ke ce yi mai wanke wanke, ke ce komai, kin mai da kanki jaka. Yanzu gashi nan ya ga tsalleliyar budurwa zai auro. Mi amfani ke mar'atu salaha mai nema ta shiga aljanna ta ƙarƙashin kafan miji? Ai ga yana. Ke bari faɗi miki labari. Maza.
Fa yanzu sun fi son su ga gogaggiyar mace. Wanda ladabi da biyayya, wallahi wallahi kika cika yi, ba abin da zaki samu sai bakin ciki. Kina ji? Da ya ce maki miƙo min riga, ki ce ba kai haba kai ba ga na tsaye ba, ka dan miƙa mana sai na taso wallahi. Amma yanzu aikin gama ya gama. Yanzu ni dai shawarar da zan baki guda ɗaya ne. Shine your eyes. In ba haka ba, ki kika sani. Taimakon da zan iya miki ɗaya. Ki zo mu je mu lallaɓa, mu je mu samu malam na gudu, mu ga iya abin da zai iya yi. Kuma sannan daga lokacin ki tashi tsaye, ki sa a murkiɗe miki shi sai abin da kika ce. In kika tsaya kika tsaya kika yi bacci, ke kika sani, ni ya kika gani. Na rantsi da Allah na gagari kishiya shine suna.
'Yan sanda ne fa suke tara masu zanga-zangar nema ma 'yan sanda 'yanci a Najeriya. A yau a garin Abuja, wasu daga cikin matasa sun fita zanga-zanga don nema ma tsofaffin 'yan sandan Najeriya hakkinsu a wajen gwamnati. Amma fa 'yan sanda aka turo suke ƙara tare masu zanga-zangan nema ma ɗan sanda 'yanci. Allah ya sa mu dace. Muna nan a gida, muna Abuja, mun ga ana wannan zanga-zanga kuma mun san ana yi. Dalilanmu da ya sa muka ƙi fita suna da yawa. Cikin 'yan sanda ban ce duka ba ne tsinannu, amma na rantse da Allah 70% ɗinsu ba mutanen kirki ba ne. Idan kana so ka san haka, sai wani ɗan uwanka yayi dare an kama shi. Dare fa yayi ko ya rasa abin hawa ya biyo yanke da kafa, a ɗauke shi ka je belin shi da safe, a lokacin za ka rena ma kanka wayo. Ko kuma wani naka yayi wani laifi matsayin wanda ba kai kai ba, amma naka yayi, an fa ba shi dama ne ya kira ka ka je ka yi belin shi. Idan ka je wajen za ka gane shayi ruwa ne. Ɗan sanda ne wanda a waje bai isa ya zage ka ba, zai dinga daka ma tsawa kamar mala'ika inda ka san za a tashi duniya. Ba za ka gane sun iya aiki ba 'yan sandan Najeriya sai ka saci waya. Amma ga bandit, ga barayi, ga tsinannu a gari. Kai jama'a, ba za mu fita wannan zanga-zangar ba.